Na'am, masu kallo da saurare, kamar yadda kuke gani, muna babban ɗakin taro na Umar Musa 'Yar'aduwa da ke jihar Kaduna domin halartar National Seminar ta wannan shekara ta 2026, wadda Jibwis Nigeria ta shirya ƙarƙashin jagorancin Dr. Imam Abdullahi Balalau. Muna tare da shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Imam Umar Maidamma Shagari. Imam, muna maka barka da zuwa.
Na'am.
Imam, kamar yadda masu kallo da saurare suke bibiyar mu, za su zo su ji me yasa kuka ga ya dace ku halarci wannan seminar da za a gudanar a wannan jihar ta Kaduna.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan semina da ake gudanarwa a halin yanzu a nan Kaduna, mu a jihar Sokoto mun ga ya dace ƙwarai sosai mu halarce ta, saboda dai na ɗaya kira ne na shugabanmu na addinin Musulunci, jagoran Ahlus Sunna wal Jama'a a Najeriya baki ɗaya da ƙasashen Afirka, shine Alfadilatu Dr. Abdullahi Balalau, Sheikh Abdullahi Balalau, shi wannan kira. To na ɗaya dai Allah ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulul amri minkum. To shi Balalau yana cikin ulul amri gare mu, don haka ya kire mu mun zo domin kiransa alkhairi ne. Sannan na biyu, sanin irin muhimmancin da wannan taro yake da shi na haɗuwa da malamai daban-daban cikin yankunan Najeriya, jihohin Najeriya gaba ɗaya, malamansu da shugabanni da masu tafsiri, duk za a haɗu wannan domin sadar da 'yan uwantaka ta Musulunci, sannan da kuma abin da za mu amfana da shi na karance-karance da jawo hankali da bayyana ƙa'idodi waɗanda ya kamata mu tafi a kansu bisa ga Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Na'am Imam, a matsayinku na mahalarta wannan seminar, me kuke fatan samu daga wannan taron da wannan ƙungiya mai albarka ta shirya?
Abin da muke fatan samu shine waton tsari da kuma manhaji bisa ga Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kuma samun fa'ida ta haɗin kan al'ummar musulmi gaba ɗaya, hasatan Ahlus Sunna wal Jama'a, da kuma waton ƙarin samun haɗin kai na waton addinin Musulunci, da kuma samun fahimta mai kyau wadda za mu je mu watsa ga jama'a, ta yadda za a kire mutane su tsaya bisa ga hanyar Allah da hanyar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan su aikata alkhairi tsakankaninsu da 'yan uwansu, da kuma taimaka ma marayu da marasa ƙarfi.
Algafarta malam, wane irin sauyi kuke sa ran wannan taron zai kawo ga aikin da kuke yi na addini?
To gaskiya muna sa rai wannan taron, musamman fara shi da aka yi da kuma malaman da na gabatar da kasidu, muna sa ran za a samu sauyi babba mai kyau a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Hasatan musamman samun wasu mutane waɗanda karkatattu na ɓullo da cewa a ba aiki da sunna, a yi aiki da Ƙur'ani kawai. Wannan ɓata ce babba. To muna sa ran wannan haɗin kai da wannan taro za a samu sauyi, za a ƙara fahimtar da mutane bisa cewa Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare suka tahiya.
Na'am, masha Allah. Sai tambayar mu wadda ita ce a ƙarshe daga cikin tambayoyin da muke da su, algafarta malam. Wane fata kuke ɗauke da shi a zuciya kafin a buɗe wannan seminar a hukumance?
To fatar da muke da shi shine muna roƙon Allah ya muna muwafaka akan abin da Allah yake so kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake so. Kuma muna fata a yi wannan taro lahiya a ƙare lafiya, kuma muna fatan jagorori da na shirya wannan taro, musamman shugaba Abdullahi Balalau da mataimakansa, Allah ya ƙara musu jagoranci, ya taimaka musu, ya ba su haɗin kai, kuma Allah ya ba su ƙarfin gwiwa yadda za su ci gaba da aikata irin wannan aiki mai muhimmanci.
Amin. Allah gafarta, muna godiya sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Mun gode sosai.
Gode.